A darasin da muke so yau mu tattauna kai shine tattaunawa ne dangane da matsala na cututtuka waɗanda suke alaƙa da cututtukan da malaman shari'a suka yi ta rubuce-rubuce a kai. Shine matsala ta bambanci tsakanin cutan aljani da kambun baka da sihir da kuma cutar hasada. Mutane da yawa sukan kamu da cututtuka su yi ta zuwa wajen masu ruƙuya, a yi ta fama, wasu har ma su gaji. Wasu kuma ƙarshe in an je asibiti sai a gane cewa abin da suke tunani na cutan aljanin ba aljanin ne ke damunsu ba. Wani ma yakan kamu da tsananin cutar olsa, ko mace ta kamu da ciwo na sanyi, jini da zuban ciki ya same ta, a ce sihiri ne ko a ce aljani. Waɗannan cututtuka menene mahanga na likitocin musulunci ƙarƙashin shari'a? Wani fatoyi da maganganu malamai suka yi a kai dangane da hukuncin cutan aljani da sihiri da kambun baka da hasada? Wasu magunguna suka bayar ƙarƙashin shari'a, kuma wasu addu'o'i suka bayar dangane da mutumin da bai kamu da cutan aljani ko hasada ba, me ya kamata yi? Wanda ya kamu da shi kuma me ya kamata yi? Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin Ƙur'ani ya tabbatar da nasi kai tsaye inda Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai don su bauta masa. Wannan aya kai tsaye na nuna cewa aljani da mutum dukkaninsu bayan Allah ne. Ashe duk wanda ya saba ma Allah cikinsu sakamakon abin da Allah ya umarce shi ya ƙi yayi, ya bi son zuciya, Allah zai iya halaka, Allah zai iya azabtar da shi ko ya ƙona shi. Aljanu dai halittu ne kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Aljanu kuma akwai maza akwai mata kamar yadda hadisi ya zo daga Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shiga ban ɗaki kai addu'a da lafazin bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal qaba'ith. Nan kalmar malamai suka ce kalma ce da manzo Allah ya ce ka nemi tsari daga sharrin mazajen aljanu da mataye. Nan annabi ƙarara ya gwada mana aljanu akwai maza akwai mata. Na biyu, aljanu suna ci suna sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ɗan adam ya ci abinci in ya jefar da ƙashi, wannan ƙashin shine Allah yake halatta ma aljanu a matsayin abinci. Domin aljanu sun taɓa taruwa suka gayyaci manzon Allah wa'azi, suka yi kuka dangane da matsala na abinci. Annabi ya ce duk lokacin da ɗan adam ya ci ƙashi ya jefar, manzon Allah ya ce to wannan ƙashin shine abincin da Allah ya halatta musu. Shi yasa ya zo kai tsaye ƙarara daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa haramun ne mutum ya katsa bayan gida ko fitsari da ƙashi, abinci ne na shaidanu. Sannan dabbobin aljanu kuma abincin kashin jakuna da dabbobinmu shine abincinsu. Sannan aljanu suna da wuraren zama kamar yadda manzo Allah ya tabbatar, akwai wanda suke bayan gida, akwai waɗanda suke kuma ƙofar gida. Shi yasa in zaka fita manzo Allah ya ce kai addu'a. Waɗanda suke zaune a wuraren ƙazanta kamar wurin wanke-wanke, shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk namiji ko macen da ya zubar da ruwan zafi bai ambaci sunan Allah ba zai iya ƙona aljani ko aljana ta cutar da shi. Shi yasa in ya kama ma za a zubar to a ce bismillahi, amma dai ba a son zubar da ruwan zafin. Aljanu kabila kabila ce, akwai bahaushe, akwai bafulatani, akwai berbe. Nassin Qur'ani Allah ya ce kunna tara'iqa qidada. Aljanu kabila kabila ce, amma malaman musulunci suka ce kabilar da ta zama yar wuta ba za ta shiga aljanna ba ita ce kabilar Iblis. Su ne hadisi ya inganta manzala ce duk garin Allah in ya waye za su ɗora masa kujera akan farfajiyar ruwa, da su je su yi dukkan abin da ya sa su da safe da yamma za su zo, kowa zai faɗi sakamakon aikin da ya yi. Annabi ya ce babu wanda ya fi jin daɗin aikinsa sai wanda ya ce ya shiga tsakanin mata da miji har miji ya ce ya sake matarsa. Wannan ne malamai suka ce za a ba shi kambe na sarauta, ma'ana shaidan ya ji daɗin abin da yake yi. Shi yasa manzo Allah ya baka shawara duk lokacin da ka shiga gida matarka ta ɓata maka rai, annabi ya ce in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka nemi ruwa mai sanyi ka sha. To nan duka hikima ce da shari'a take gwada mana cewa shaidanu suna iya cutar da mu ta hanyoyi da yawa. Muminan aljanu manzo Allah ya tabbatar mana suna zama a saman ɗaki. Shi yasa manzo Allah ya ce duk da kake karanta suratul baqara a gida ba ta expire sai ta yi kwana 3. A tsakanin kwana 3 nan baka samu karantawa ba, duk lokacin da shaidanun aljanu suka zo, muminan aljanu da makami suke koransu.
Shedanun aljanu kuma suna tarayya ne wajen saba ma Allah. Shi yasa malaman musulunci suka ce tabarruj ga mata, tsiraici ga mata, shagalta ga namiji zai iya tarayya aljani ko aljana ta cuce shi ko ta cuce ta. A gurguje, waɗannan abubuwa suna gwada mana waye aljani, kuma a ina yake, me abincinsa, me abin shansa. Akwai maza, akwai mata, kuma aljanun nan akwai yara. Shi yasa manzo Allah ya ce dab da magariba kowane magidanci ya tabbata ɗansa mai koyon tafiya da rarrafe an goye shi. Sabai suka ce, me yasa ya Rasulullah? Annabi ya ce saboda a lokacin ne 'ya'yan aljanu suke yawo a tsakar gida. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da jawabi cewa a riƙe yara daidai wannan lokaci. Shi yasa ma aka samu manzon Allah yana dafa kan iyalansa, jikokinsa, yana karanta musu addu'a: U'izukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To waɗannan abubuwa, aljanun nan da ake magana, wasu hanyoyi suke kulla alaka na cutar da namiji da mace? Kawai yanzu sai ka ji yarinya ta yanki jiki ta faɗi, a ce jinnu. Mutum ya zo ya ta rafsa tilawal Qur'ani da cewa ka fita, ka fita, yana cewa ba zai fita ba. Menene masdari ta shari'a? Wani hanya malaman sunna da shari'a suka bi? Mu gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don ya taimaki al'ummansa kuma ya karantar da su, kar ya bar su cikin duhun jahilci. Shi yasa manzo Allah ya ce balligu anni walau aya. Duk inda ka ji saƙon manzon Allah ka isar. Idan al'umman manzo Allah suka zama wayayyu, masu tausayi, masu kula da 'yan uwansu da damuwa da junansu, mun shiga cikin ayan da Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Da Allah ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce waɗanda suke tare da Annabi suna tsananta rashin amintuwa da rashin yadda da soyayya ga waɗanda ba musulmai ba, amma suna tausaya ma 'yan uwansu kuma suna taimakon su. Sausaya wannan da taimakon nan shine zaka gansu suna haɗuwa wuri guda suna sallan azahar, la'asar, magriba, isha'i. Nan ne malamai suka ce to dukkan mutum wanda ya kasance ya sa maransa zai taimaki ɗan uwansa, Allah zai taimake shi. Wanda ya damu da damuwan ɗan uwansa, Allah zai sa a damu da damuwansa lokacin da yake cikin damuwa. To saboda haka yan uwa su gane harka ta ruqya da harka ta magani na musulunci, lallai babu laifi mutum ya karanta wa mara lafiya Alkur'ani a bashi wani abu daga cikin abin kyauta ko su yi ciniki. An samu hadisi sahihi ingantacce daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Sun je neman masauki wani sarki, suka nemi ya ba su masauki, ya hana, mutanen garin suka hana. Malamai suka ce ko abu mai dafi ko ciwon ciki ya kama sarkin. Sai aka ce akwai magani cikin ku? Ɗaya ce lallai ni ke da magani. Aka ce me? Ya ce sai na karanta masa Alkur'ani, amma kafin in karanta Ƙur'anin sai da muka yarjejeniya za a bani awaki guda 100. Manzo Allah da aka bashi labari ya ce shi ma yana son wani yanki daga cikin nama. To nan malamai suka ce ya halatta mutum ya je karanta Ƙur'ani a bashi wani abu ko ya karɓa, amma dai fatawa mafi rinjaye shine ya tausaya, ya kyautata, ya ɗauki abin a matsayin taimako da tausayi, kar ya ɗauka a matsayin neman kuɗi. To nan malamai sun yi rubuce-rubuce hanyar da mutum zai bi wa kansa rigakafi. Amma yanzu muna magana wani hanya aljani yake cutar da namiji ko mace, wani hanya ake gane tana da jinnu, wani hanya kuma mutum yake tsokano ma kansa aljani. Na farko dai, mafi yawan mata da 'yan matan da suke da cutar jinnu a wannan lokaci, malamai da yawa suka ce su suke tsokanar aljanu ta fuskan shigar banza, ta fuskan kiɗe-kiɗe, ta fuskan wasa da sallah, ta fuskan suna jinin al'ada suna barin jikinsu a waje, kuma suna jin kiɗa, kuma suna tsawon dare suna kallo, suna chatting. Wannan aljani ko bai kama ta ba ma ya kamata a ce kama ta, saboda ta raina shi. Ba don ko ba, saboda Qur'ani sai ya kara mata, ya mutunta su, ya ce kas su yi fita irin ta jahiliya. Ashe mace rufe jikinta shari'a ne, ashe rufe jikinta kariya ne. Yau mace ta gane ko shari'a bai ce ta rufe jikinta ba ma, akwai dangin mazan da zaki zo wani in ya kura miki ido sai kin ji ba daɗi. Mace ma yar uwarki in kika yi wani shiga ta ga kina da abin da bata da shi, ko bayan ki ya fi nata tudu ko gabanta, sai ta furta kalma wanda a mace ce sai ki ji ba daɗi. To Qur'ani sai mutunta kike, kuma kika ce baki son mutuncin Qur'ani, sai Allah ya barki da aljani, sai Allah ya barki da cutar kambun baka, sai Allah ya barki da cutar hasada.
Sai Allah ya barki da cuta kuma ta jarabawa, wani sai ya miki sihiri dan yana son sakin kishi, ko kin ci kuɗinsa, ko ya saya miki waya mai tsada kin ƙi ki aure shi, ko iyayenki an shirya aure da shi amma suka ga wanda ya fi shi suka canza shi, kuma in bai da tauhidi sai ya je ya haɗa kai da boka sai a miki sihiri. To wani hanya aljani ke kulla alaka tsakanin namiji da mace ta waɗannan cututtuka? Hanya ta farko shine hanyar saɓon Allah. Hanya mafi girma shine duk namiji ko mace da take zuwa wajen boka, to labudda malamai suka ce akwai aljanin take tare da shi, imma zahiran imma batinan, imma a fili imma a ɓoye. Sannan na biyu, duk mutumin da yake zubar da ruwan zafi a wajen wanke-wanke ko wajen ƙazanta bai addu'a, zai iya ƙona aljani ya cutar da shi. Haka duk mutumin da yake asalin ɗaukan abinci ƙashi yake jefa shi a wajen ƙazanta ko yake share ƙazanta, nan ma aljani zai iya cutar da shi. To nan ne malamai da yawa suka ce mafi yawan waɗanda suke samun cutan aljanu, wasu kuma suna samu ne sakamakon jarabawa daga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya jarabe su kamar yadda Allah ya jarabe wata mace zamanin Annabi Muhammad. Ta zo ta ce wa manzan Allah, ya Rasulallah, aljani yana kada ni ina tsiraici. Manzan Allah ya ce a miki addu'a ki rabu da cutan ko a barki da cutan ki mutu ki shiga gidan aljanna. Ta ce in ina da garantin aljanna ya Rasulallah, a bar da cutan, amma a man addu'a in daina tsiraici. Ashe kun ga tun zamanin Annabi akwai matan da suke da cutan aljani ko manzo Allah ya musu magani. Sannan akwai yaron da aka kawo shi gaban Annabi. Malamai suka ce da cutan aljani a jikinsa, Annabi ya sa hannunsa mai albarka ya bigi hannunsa ya ce bismillahi ukhruj aduwallah, ka fita da sunan Allah. Wata ruwaya manzo Allah ya ce inni rasulillah, kai makiyin Allah ka fita, ka sani cewa Annabi Muhammad ya ce shi manzon Allah ne. To hanya mafi girma aljani yana ƙulla alaka da mace ta hanyar rashin shiga na mutunci da rashin kiyaye lokacin ibada. Ki zo ki shiga bayan gida ba tare da addu'a ba. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan likitocin addini, Malam Ibn al-Qayyim, ya ce mafi yawan mazan da suke samun cutar ƙaba, al'auran namiji kumbura, ya ce ya fi samun mutanen da ba su shiga bayan gida sai kashi ko fitsari ya kama su. To lokacin da kar matsu baka da lokacin addu'a, kana shiga kuma aljani ko aljana ta buɗe kafanta sai ka taka kuma ka buɗe al'aura sai ya hura ka sai ka kama ciwo. Akwai kuma waɗanda aljanu suke kama su sakamakon jarabawa daga Allah. To wasu alamomi ne malamai suka ce aljanu yake kama mutum? Malamai sun kawo aljanin fa wajen kashi biyu ko uku. Akwai shafan aljani da ake ce ma aljani masul jinnil ashiq. Wato ashiq wani aljani ne wanda yake gwada soyayya tsakaninsa da mace. Mana zai zo ya samu mace ne ya riƙe ta ya hana ta aure. Mana ba zai fito ne ya ce ba za ki aure ba, zai ta sanya mata wasu wasi da wasu ƙananan lalurori, amma zai fake da cutar ne, kuma zahiri akwai cutar kuma akwai shi. Tunda Qur'ani ya tabbatar da aljani na shiga jikin ɗan adam cikin nassin da Allah ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yataqabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan aya malamai da yawa sun yi ittifaki aljani yana shiga jikin mutum. Kuma manzo Allah ya fassara cikin hadisi ya ce yana yawo ta magudanan jinin ɗan adam. To nan malamai da yawa suka ce shi shaidani lokacin da yake cutar da ɗan adam alamomi ne ake gani kamar haka. Na farko, wani yakan zo masa da yanayin ciwon kai, wani yakan zo masa da yanayin matsala na yawan mantuwa, wani kuma rashin bacci, wani kuma yakan sanya masa wasu wasi. To amma duk lokacin da ka ji cututtuka irin waɗannan, shawara na farko kafin ka fara zuwa wajen ruƙuya sai ka fara zuwa asibiti, a je a fara dubawa. Wani yana da jinnu kuma yana da typhoid, wani yana da jinnu yana da ulcer, wani yana da jinnu yana da malaria, wani yana da jinnu yana da diabetes, wani yana da jinnu yana da hawan jini. To likitoci su je su yi bincikensu. In suka tabbatar da sun yi nasu bincike, kai kuma malamin shari'a na musulunci kana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko akwai arruqa shar'iyya, shine a karanta masa littafin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi alqur'ani Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Lalle Allah ya saukar da alqur'ani dan ya zamto rahma da waraka ga wanda ya imani da shi. Ashe imani da qur'ani kansa ma waraka ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce fa in tudi'uhu tahtadu. Duk wanda ya bi manzon Allah kuma ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi ya shirya. Saboda haka ana warkewa ta hanyar murar lafiya ya karanta ma kansa Qur'ani, Allah zai warkar da shi.
Me dalili kan haka? Hadithi sahihi cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce duk wanda ya zo kwanciya ya karanta Ayatul Kursiyu a wannan daren, aljani ko shaidani ba zai kusanci da shi ba ko ba zai cutar da shi ba. Malam Ibn al-Qayyim cikin littafin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, hadisi ne da Ibn Hibban ya inganta hadisin. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo kwanciya yayi alwala, alwala irin ta sallah, Allah zai ciro mala'ika ya gadinsa tsakanin fatar jikinsa da mayafinsa. Ga wani kariya babba da matar manzon Allah ta ce duk lokacin da ya zo kwanciya yana karanta kulhuwa uku, falaki uku, nasu uku, ya shafa jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ba shi kariya. Malamai suka ce kariyar da kake samu kamar mutumin da ya je filin yaƙi ne sa hulan ƙarfe, rigan ƙarfe, wandon ƙarfe, haka Allah ke baka kariya. Ga kuma hadisi da manzo Allah ya ce duk wanda ya zo kwanciya karanta Amanar Rasul kafatahu, ta isar masa. To duk waɗannan hanyoyi ne da malamai suka bayar da mutum zai rigakafi kafin bayyanan aljani a jiki. To muna magana ne akan menene alamomin bayyanansa. Shine aka ce kan zo wa mutane da cututtuka, sai aka ce to ba za a yi hukuncin aljanin ba, sai a je asibiti. In aka yi confirming, aka tabbatar da akwai nan medical cases din, to likita ya je ta maka magani, kai kuma sai ka dawo sai ka sami malaminka na sunna. Idan ba za ka iya ba, ya karanta maka Alkur'ani. In ya karanta maka Alkur'ani, yana da zaɓi guda biyu ko uku. Duk da cikin likitocin musulunci kamar Dr. Abdulna'im yana ganin cewa shi mata da namiji da yake fama da matsala na cutar jinnu, ba ka ɗaukan magani ka bashi sai ka binciki manyan cututtuka. Akwai mutumin da za ka haɗa masa magani ta tayar masa da ƙurhatul ma'addada, shine ulsansa ta tashi. Akwai wanda za ka haɗa masa magani kuma ya sa jininsa ya hau ko shugansa ta hau. Dama yana da shuga baka sani ba, sai ka tashi haɗa masa maganin sunna sai ka haɗa hadda zuma, yana sha sai diabetes ɗin ta hau. To sai ka ce sai ka yi bincike tukunna kafin ma ka fara ɗora shi akan magani, domin musulunci shi ya zo da likitanci kuma shi ya zo da tsari. Zamanin daular Abbasiyun aka fara kafa asibitin musulunci. Sannan kafirai suna da asibiti da kutura da kutare da sauransu ana haɗawa, amma musulunci shi ya fara bambance asibitin kutare da na ba kutare ba. Saboda manzan Allah kuturu ya kawo manzan Allah mubaya, ya ce an karɓi mubayanka amma ka koma gefe, saboda cuta mai yaɗuwa akwai rigakafi na kar a shiga ciki. Shi yasa ma a musulunci in ana annoba ba a shiga, kuma na ciki baya fita. Saboda haka taƙaice ita wannan za a ba wa mara lafiya a karanta masa Ƙur'ani. Bayan an karanta masa Ƙur'ani, akwai addu'o'i da ya zo cikin hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an karanta masa kuma ya karanta. Mala'ika Jibrilu ya ce wata rana ya zo wucewa sai ya ga manzan Allah, ya ce ya Muhammad ishtakaita, ya manzan Allah baka da lafiya? Kala, sai manzan Allah ya ce na'am, ban da lafiya. Kala, sai mala'ika ya ce zai manzan Allah tofi, ya ce yayi manzan Allah tofi da lafazina bismillahi arqiq Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Mana da sunan Allah nake maka tofi ya annabin Allah, Allah ya warkar da kai kowace irin cuta, kowane irin rai ɗan adam, hasada, kambun baka, wani irin cuta ne yake so ya cuce ka, ya Allah ya warkar da kai ya manzon Allah. Manzon Allah ana karanta masa wannan addu'a sai Allah ya warkar da manzon Allah a sababin cutar sihiri. Nan malamai suka ce wanda aka fara masa ruƙuya annabi Muhammad, wanda ya fara wa manzon Allah ko mala'ika Jibrilu. To shi ko manzon Allah sai aka samu yana karanta ma iyalansa wannan addu'a. In iyalan annabi ba su da lafiya yakan ce Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Wannan addu'a yana da matuƙar mahimmanci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yawan karanta ma iyalansa. Ummina Aisha ta ce lallai manzon Allah yana gama karanta wannan addu'a, duk ciwon da yake cikin gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya fitar da wannan ciwo. Malamai sun dora da wata addu'a marar lafiya ya karanta ko a karanta masa. Wannan addu'a malamai suka ce yana da matuƙar mahimmanci domin aljanu ne suka yi mitin da su kai hari wa annabi Muhammad. Lokacin da suka shirya hari da su kai wa manzon Allah, sai Allah ya turo mala'ika. Da Allah ya turo mala'ika Jibrilu sai ya koya wa manzon Allah wannan addu'a. Da ya koya wa manzon Allah wannan addu'a, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana karanta wannan addu'a, Allah maɗaukakin sarki sai ya halakar da dukkan aljanun da suka zo da su cutar da manzon Allah. Ɗaya daga cikin aljanun ma da ke ɗan daba ne, ɗan ta'adda ne, sai yake cewa Shi ya yi tanadin wutan da zai ƙona fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya turo mala'ika, sai ya koya wa manzon Allah wannan addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, har zuwa ƙarshen addu'a. Annabi yana gama karanta addu'a, sai Allah ya halaka waɗannan aljanu. A taƙaice, bayan Allah, mara lafiya namiji ko mace da yake da cutan aljani yana da zaɓi da zai iya karanta ma kansa ko yi ma kansa addu'a. To malamai da yawa suna kallon wasu magunguna ne suke da tasiri wajen maganin cutan aljani. Daga cikin dalilan da malamai suka ce shine aljani wani irin halitta ne wadda shi in ya cutar da kai, abin da yake fitar da shi a jikinka shine ayar Allah da tauhidi. Abin da yake maganin cutar kuma shine duk maganin da zai warkar da cuta. Ai ba a gane aljanin a jikinka ba sai sanadin ciwon kai. To yanzu ciwon kan za a sha magani, amma sakamakon zaman aljanin a jikin mutum sai a ji ciwon kan bai waraka. To yanzu Allah ya fitar da shi da tauhidin da ka samu daga Allah. Domin duk lokacin da ake ruƙuya, mai karatun ya zama bai da tauhidi, bai da samun kusanci da Allah, wanda ake masa bai da kusanci da Allah, shi yana ga iya karatunsa, shi kuma yana ga girman malamin, sai Allah ya barku da dabarar ku. Amma lokacin da kake karanta marar lafiya, kana ganin girman Allah da zatin Allah, kana ganin ƙur'anin sababi ne, amma wanda yake da tasiri shine Allah. Marar lafiya yana ganin cewa ba malamin ba, ba karatun ba, girman Allah da buwayar Allah za ta cire, ƙur'ani ana karanta mun sababi ne. Wannan tauhidin sai Allah ya cire cutar, sai mutum ya wayi gari ma ya mutu baya da cuta har abada. Domin ba abin da yake kawo mutum magani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tauhidi. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai mutanen da suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba, mutum 70,000. Me yasa? Ciwo da ya same su ba za su sha magani ba, suna da ƙarfin tauhidi. Kasancewa na ga lokaci yayi kusa, za mu tsara a nan, sai wani lokaci insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Ni mai magana sunana Abdulwahab Abubakar Gwani, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.